Suna ƙurƙullawa na makirci, haka kunku ya same su a ranar Badar, wanda a yau wannan ranar muke ciki ko a irin wannan rana ne ta yau aka yi Badar, yau 17 ga watan Ramadanu. To a irin wannan ranar ƙasƙanci ya samu su kafara, ba irin ƙasƙancin da ba su gani ba su Abu Jahal. Su da suke ganin su ne manya, su ne da ƙasaita, su ne da gari, garin nasu ne. Sai ga Abu Jahalin gabaki ɗaya an yadda shi, waɗanda ma suka yi da waɗanda ya raina mutanen Madina, su suka bi shi, suka turmushe shi, suka kayar da shi, har ya dinga cewa ma ina ma dai ba waɗannan ƴan garuwan ne suka kayar da shi ba. Sai ga Ibn Mas'udin wanda ya raina a Maka yake ganin sa ba komai ba, sai ga Ibn Mas'udin akan ruwan cikin sa ya sa wuka yana dadiri, yana yanko kansa. Sai ga irin su Umayyatu wanda su suke halaka, su za su ɗauko dila su zo su shimfiɗa shi a cikin tsakiyar rana, a ɗauko ƙaton dutse a ɗora a kansa yana ahad ahad, suna gallaza mar azaba. Su ne masu alfarma, su ne ƙasaitattu. A ranar sai ga jila shi yake bin Umayyatu, Umayyatu yana neman tsira. Umayyatu da ya ga bala'i, ya ga tashi hankali, ya tashi hankali, ya cillo ɗansa a kashe shi. Shi ma bilafi shi ya turmushe shi, tura shi jahannam. Kaga kaskancin duk sai da ya sami, sai Allah ya ce wa azabun, kamun kuma azaba ta je ta same su a ranar lahira, wanda kuma sun rutse ta sun gani. Kuma yadda aka saba irin wannan rana ana zancen Badar, to gashi mun shigo da zancen, aya ta shigo da zancen. Kuma ina ganin ba sai mun tsaya mun buɗe magana ba, saboda in an jima za a gabatar da shi gurin karatun Ashafa. Ina gani ba sai mun tsaya mun yi bayanin kamar yadda muka saba duk tafsili ba, sai dai ko mu ɗan yi ishara kaɗan ga su wato irin daga cikin fa'idoji da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato ko kuma daga cikin fa'idodin da za mu daɗa fahimta a cikin sirrin wannan rana, wanda za mu daɗa fahimtar lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam irin girmansa, cewa su waɗanda suka halarci Badar tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, albarkacin cewa suna tare da shugaba, sai Allah ya sanya su duk musulmi in dai ba annabi ba ne to bai kai su daraja ba. Duk wanda zai zo a cikin wannan al'ummar, idan da bisa takaddidi za ka yi shekara 1000 a duniyar nan, kullum sallah kake da tasbihi da karatun alkur'ani, baka kai darajar wanda ya halarci Badar ba. Saboda me? Saboda ya haɗu da manzon Allah a wannan yaƙi, ya shiga wannan yaƙin, ya zamo daga cikin almajiran annabi. Ba ga mutane ba, hatta mala'iku. Akwai mala'ikan da tun da Allah ya halicce shi kullum cikin ruku'u yake. Akwai mala'ikun da kullum cikin sujjada suke. Su da mun mala'iku ba sa saba wa Allah gaba, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Duk abin da Allah ya umarce su akan sa suke. To amma hatta a cikin mala'iku, duk mala'ikan da ya zo Badar, ya zo ya kawo shi ma ya yi hidimarsa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi ma ya fi dukkanin mala'iku. Nan wajen ba wai da ruku'u ko sujada ba, a'a, da hidimar manzon Allah ya fifici duk mala'iku. Haka ya zo cikin hadisin Bukhari, hadisin Rufa'atu dan Rafi. Jibril ya zo gurin shugaba, yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya kuke ɗaukan wanda suka halarci Badar? Shugaba da harshensa mai alfarma, harshen da idan ya furta duk abin da fito daga harshen manzon Allah to Allah ne ya faɗa. Shugaba ya ce min afdalul muslimina. Wannan kuma musulmi nan daga farkon duniya ne zuwa ƙarshe, in dai ba annabi ba ne. Duk wanda ya halarci Badar, duk musulmi ba irinsa. Kai ko a Badar ɗin yana zuwa daga nan aka kashe shi, bai yi wato bai yi shekara yana musulunci ba. Misali bai daɗe musulunta bai zo ba aka kashe shi, to duk musulmin duniya ba irinsa. Saboda shugaba ya ce yana min afdalul muslimina. Sai Jibril ya ce haka nan ma kazalika man shahida Badar min al mala'ikati. Haka nan a cikin mala'iku ma duk wanda ya zo Badar yayi wa shugaba hidima, to shi ba duk mala'ikun Allah ba kamar sa. Saboda me? Saboda sun yi wa annabi hidima.
Kaga wannan ba ta nan zaka fahimci wato kula da janabin shugaba da yin hidima ga janabin zatinsa, wato ana samun wata irin kusanci da Allah wanda ba za ka samu ba a cikin komai. Yanzu sai da Hadija har ta koma ba ta yi sallah ba. To ai sanda ta rasu ta koma zuwa ga Allah, ai ba a je Isra'i an karɓo sallar ba, amma kuma duk matan shugaba babu irinta. Rago kuma sun yi sallah, sun yi azumi, sun je yaƙi, Allah ya ƙara musu amincin Allah ya tabbata gare su, amma ita babu irinta. To da sallah ta fifice su? A'a, da hidima ga zatin annabi. Ita ta fara yin hidima ga zatin annabi. Shi kansa zatin manzon Allah yana da wata girma, yana da wata tsarkaka, yana da wani girma a gurin Allah. Idan kai wa zatin hidima, kai ko kafiri ne kai, sai Allah ya dube ka. Balantana mumini, balantana musulmi. Mun sha kawo misalin irin wannan ga Abu Talib nan. To wannan shi yasa wanda suka yi hidima ga shugaba a Badar, albarkacin hidimarsu sun kai darajar da ba za a kai su ba. Abu na gaba da za mu daɗa fahimta, duk wanda suka halarci Badar saboda sun yi hidima ga manzon Allah alaihi salatu wassalam, Allah ya ba su wata irin daraja. Darajar ku ita ce Allah ya ba su wani irin aminci na Allah cewa da abin da suka yi, inda a ce za su duk laifin da suka yi Allah ba zai dube shi ba. Kuma iya su kwaɗai aka ba wannan, domin shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce la'allallaha ittala ala ahli Badar faqala if'alu ma shi'tu faqad ghafartu lakum. Allah ya yi musu wani irin duba, ya ce wa ahli Badar duk abin da ku ga dama ku je ku aikata, Allah ya yafi ya gafarta muku. Me yasa ba a yi wasu ba? A saboda sun zo sun yi hidima ga zatin annabi, sun kare annabi, dan kare annabi suka yi a yaƙin. Kafirai sun fito ne da takamusu, sun nufo zatin manzon Allah, shugaba suka nufo, su kuma suka fito suka yi kariya ga shugaba. Saboda haka hidimar da suka yi ga janabin shugaba ita ce sai ta ba su wata irin kariya, ko me za su yi Allah ba zai kama su ba. Shikenan an Allah ba su tamfin su yaddaddu ne, inda za su yi zunubin ma in sun yi Allah ba zai kama su ba. Saboda me? Saboda annabi. To wannan darasin nake so mu tsaya mu kula a cikin sha'anin Badar. Kaɗan ke kenan daga cikin irin darasin da ya dace mu kula da shi a cikin sha'anin Badar. Sai kuma abu na gaba shine mu tawassuli da su, domin suna da girma, suna da girma a gurin Allah. Imam Bukhari a cikin Kitabul Magazi habbabi ya kawo sunayensu, wasu ba'adi daga cikinsu. Saboda haka mu ma sai mu ambaci sunayensu, mu roƙi Allah, mu tawassuli da su, Allah ya biya mana buƙatunmu. Farkon buƙatar mu abin da muke so mu cika da imani, ba buƙatar tafi wannan, Allah ya sa mu cika da imani. Sannan Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allahumma izzal islam wal muslimina wa azilla shirk wal mushrikina. Sannan ƙasar nan tamu Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Duk abin da ya dame mu na fitintunu Allah ka yaye mana, Allah ka isar mana. Duk wanda yake da nufin ya taimaki al'umma to Allah ka taimake shi. Duk wanda nake nufin al'umma da wani mugun nufi to Allah ya san mana da shi. Ƙasar mu Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, da kuma ƙasashen duk inda musulmi suke, Ubangiji Allah ka tsare, musamman Makka da Madina, ba mu da inda muke so kamar nan. To Allah ka daɗa tsare mana haramaini da damar Allah ya tsare nan, to Allah ka daɗa tsare mana tsare Makka da Madina da Baitul Maqdis da sauran duk inda musulmi suke, Allah ka tsare, Allah ka biya mana buƙatunmu, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, duk wannan ahli Badar ne. To amma shi Sayyidina Usman bai halarci Badar ba, amma kuma yana daga cikin ahli Badar. Ah, to Allah ba shine mai yi ba. Ubangiji ya ba wa shugaba dama duk abin da ya a shari'a daidai ne. Baya daga ciki Ya tsaya jinyar Sayyida Ruqayyah 'yar shugaba. Da ya tsaya jinyarta, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki hannunsa mai alfarma ya kai kamar sara, yace hazihi yadu Usmana. Kamar yadda a Hudaybiya ma haka shugaba ya ɗora hannunsa akan ɗaya, yace hazihi yadu Usmana. Shikenan sai aka riskar da shi ciki. To akwai su daga cikin sahabbai wanda shugaba ya riskar da su kuma Allah ya sanya su a ciki. Mu ma dan farlaka Allah ka riskar da mu. A to ai Allah ne zai iya mana. Ga irin su Iyas bin Bukair, ga irin su Bilal ɗan Rabahin, ga Huzaifatu bin Utbata, ga irin su Hamzatu dan Abdul Muttalib wanda yana daga cikin wanda suka yi mubaraza, ga irin su Harisatu bin Rabi'i, shi an kashe shi a Badar, ga irin su Hubaibu, ga irin su Harisatu, ga irin su wato Rufa'atu ɗan Rafi'in, ga irin su Sa'ad bin Khawlata, ga irin su Itban bin Malik, ga irin su Mu'awwiz ɗan Afara'u da ɗan uwansa wanda su suka kashe Abu Jahal, su suka yadda shi, ga irin su Muraratu bin Rabi'i, ga irin su Musdahu, ga irin su Hilalu da sauransu. To Allah muna tawassuli da su, Allah ka biya mana bukatun mu. Allah.